Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a ɗauki matakai domin sake karya farashin kayan abinci a faɗin ƙasar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ƙaramin ministan noma da samar da abinci Aliyu Sabi Abdullahi ya bayyana hakan. Ya ce wannan mataki zai taimaka wajen sauƙaƙa jigilar kayan gona. A nan kuma, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta ƙara wa'adin kwana ɗaya kan kwanaki 10 da ta baiwa gwamnati domin ta cika buƙatunta. Shugaban ƙungiyar Dr. Tope Osundara ya ce duk da cewa sun saurari alƙawuran da gwamnati ta yi musu, suna buƙatar a gaggauta aiwatar da su. A labaran ƙetare kuma, ana ci gaba da yin Allah wadai da kisan matashin ɗan siyasan Amurka nan, wato Mr. Charlie Kirk, inda gwamnan Utah Spencer Cox ya kira shi a matsayin kisan siyasa, kuma ya ɗau alƙawarin gurfanar da duk wanda ke da hannu a lamarin. Tsohon shugaban ƙasan Amurka wato Barack Obama ya bayyana shi a matsayin abin ƙyama. Daga wasanni kuma, tsohon ɗan wasan tsakiyar Manchester United Christian Eriksen ya amince da komawa ƙungiyar Wolfsburg, a cewar kafar yaɗa labarai na Denmark. Dan wasan mai shekaru 33 bai da club tun bayan da Manchester United ta sallame shi wannan bazarar bayan ƙarewar kwantaraginsa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.